Ya ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hamdiyya Sidi Sharif fa ta ba da labarin ainihin abin da ya faru da ita bayan da gwamnatin Sokoto ta tura a kama ta, wanda labarin da ta bayar shine ya tada hankulan al'ummar Najeriya baki ɗaya a halin yanzu. To wannan labari da ya fito ne daga bakin ita Hamdiyya Sidi, inda ta bayyana a wani program da ake gudanarwa na Brekete Family. Su dai dama Brekete Family aikinsu shine duk wanda aka zalunta to zai je gurinsu, su kuma za su saka kyamara da komai da mutane, za a zauna a yi shari'a a gun, wato a ɗauki faifan bidiyon abin da ya faru da kai a bayyana wa duniya a san halin da ka shiga. Wanda Hamdiyya Sidi ta samu dama inda ta bayyana dalla-dalla abin da ya faru. To amma sai dai abin da ya ƙara ɗaga mutane hankali shine inda ta ce a cikin waɗanda jami'an da aka tura su kama ta akwai wanda ya ce ya kamata a yi mata fyaɗe a ɗauka a faifan bidiyo a watsa a intanet. Ga shi dai ku ji daga bakin Hamdiya yadda ta bayyana wannan ɗanyen aiki.
Ya ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa a cikin da mama da baba.
To baya ga maganan fyaɗe kuma, Hamdiyya Sidi ta ƙara da cewa waɗannan dai azzaluman jami'ai sun ƙara yi mata barazanar cewa lalle in ta kama ma za su iya sheƙe ta, su tona rami su binne ta, kuma babu abin da zai faru in dai akan gwamnan su ne, to wallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku.
A haƙa rami abin ne a ce banda sun to sun Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Shi dan bangan ke faɗin wannan? Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a Eh, shi ya jagorance su.
Amma shi ya jagorance? Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su.
Bayan ɗan ya mare ki ta wannan kuncin.
Eh.
Kika ɗan jingina nan.
Eh.
Sai ya zuga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi, son ka take, son ta kake yi, shi ma sai ya kwashe ki da mari.
Son ka Eh. Eh.
Aka ci gaba da dukan ki a cikin mota.
Shi ma sai ya ɗauke ni da mari. Eh.
Ga zagi.
Ga zagi.
Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce a je a nemo ki.
Eh.
Da ya same ki da bindige ki.
Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami abin ne.
Abin ne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Gurno. Nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo. Wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo zai kira shi.
Ashe haɓanki ma ake ana fakwanki ne ma ana jiran ki shigo gari. Shi waye ya bada
Eh, akwai wani ɗan
Daga nan kuma ta ƙara bayani da cewa a wannan gurin sun ɗaure ta, sun ɗaure mata baki, sun ɗaure mata hannu da sauransu, sannan kuma sun buge ta da bulala, babu irin dukan da ba su yi mata ba. Ga dai faifan bidiyon ku ji daga bakin Hamdiya yadda ta bayyana wannan zaluncin da aka yi mata.
Sai suka, ban san me suka ɗaure ni da shi ba. Sai suka rufe min baki da hanci. Sai suka ɗaure min hannuwa ta baya. Sannan suka sa wani abu suka ɗaure min wuya. Ban san ko meye ba. Sai suka ɗaure min wuya na, ban san ko meye ba. Tunda ba na iya buɗe ido na in gasu. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamidon da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi sai suka yadda ni wajen suka tafi abinsu.
Kana kuma Hamdiyan ta ƙara bayyana cewa a gurin da aka kama ta, wato da aka kai ta station ɗin 'yan sanda, an yi ƙoƙarin cire mata hijabi, sannan kuma an cire mata ɗan kunne da duk wani abubuwan da yake nata, inda har su kansu 'yan sandan suka fara cece kuce a tsakanin su su biyu, kan wasu na goyon bayan a cire mata hijabi, wasu kuma suna goyon bayan kar a cire mata saboda bata cancanci wannan wulakanci ba. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
To zai je ya sani a cell, ya ce ba zai je ba. Ya cire min hijabi, ya ce wallahi ba zai cire min hijabi ba. Sai ya zo ya ce min ke cire hijabin ki, ban cire ba. Ya ce mai dan Allah uga ka bata da hijabin ta, ya ce wallahi ba zai bani ba sai na cire. Sai ya fincike hijabin ya kai ya buɗe wuri ya sa.
Wai Me sunan wannan tsinan nan da yake miki wannan gana miki azaban nan?
Wallahi ban san shi ba.
Amma shi ne ya jagoranci wannan tafiya da aka yi miki wannan wulakancin?
Shi wanda ya fara ɗauko ni daga gida, shi wannan ya kawo ma.
Eh, banda shi. Oh, to marasa mutunci, wannan mara mutuncin ya ba wannan mara mutuncin kenan.
Eh, shi ya kama wancan.
Ci gaba da magana.
Sai aka sani cell, bayan wasu awanni sai aka zo aka ce waɗanda suke karata sun zo. Aka ɗauke mu aka kai mu gurin shi.
To daga ƙarshe dai Brekete Family sun buɗe wayansu inda aka dinga bugowa, wato al'umma na bayyana albarkacin bakinsu, inda Wata mata ta bayyana cewa ai abin da Hamdiya ta faɗa da ake aikatawa a wannan jiha ta Sokoto ba wani abu bane, saboda akwai lokacin da ɓarayi suka shigo suka saka wani ɗa ya yi wa uwarsa fyaɗe a gabansu. Dalilin wannan abun ne ya saka ɗan ya bar garin ma baki ɗaya saboda kunya, saboda baya so ma sake haɗa ido da uwarsa. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku yadda wannan mata da ta kira a waya ta bayyana.
Akwai matan da ma sannan da ya wata ya gaba da saboda ita wani barayi sun shigo suka ƙwace, suka sa da ya kwanta da uwar shi. Yana ji yana wallahi wannan ɓoye Allah zai mata ba da komai ba ya abubuwan da ake.
Wai da gaske?
To ne ta faɗa daga ciki saboda ni na wani gani ba fara ce kana wani gani ba ce wani ba. Saboda akwai matan da ma sannan da ya kwanta ya gaba da saboda ita wani barayi sun shigo suka ƙwace, suka sa da ya kwanta da uwar shi.
Inna lillahi.
Yana ji yana gani babu yadda zai ta ga za ta ido da shi. Kaga ta kai ta kwanta ya mata ta rasa yadda za ta yi. Gidan da mutum nawa aka kashe, mutum 21 aka kashe.
A ranar da aka yi wannan abin?
A ranar da aka yi wannan abun ne ta faɗa ba daga ciki, wallahi komai ba ta faɗa ba. Wallahi ba abin da ta faɗa daga cikin abubuwan da ake.
Anya muna da shugabanni a arewa kuwa?
Ina muka san mu yanzu yanci a Najeriya da da yanci to ina da mu buga shi ne muke da yanci, amma in ba na ba ina muke da yanci? Ba mu da shi. Wallahi ba mu da shi.
To, a nan muka karkare labarin. Kun dai ji halin da Hamdi Sidi ta shiga da kuma halin da jihar Sokoto ke ciki. To, da fatan Allah ya kawo mana ɗauki, sannan kuma waɗannan azaluman shugabanni Ubangiji Allah ya mana maganin su, sannan kuma ya kamata al'umma a tashi tsaye tsayin daka. Duk gwamna ko shugaban ƙasa ko House of Rep ko ma wani mai mukami da ya zo bai yi abin da ya dace ba, to a tabbatar bai dawo second tenure ba, saboda daman da ake sake basu shi sa suke ci gaba da abin da suka ga dama. Sannan kuma muna yi wa Brekete Family, Allah Ubangiji ya saka, muna yi musu fatan alkhairi da irin jajircewa da suke akan al'umma. Sannan kuma ya kamata bloggers na arewa da sauransu, irin wannan abu in ya faru a tabbatar da cewa an zo an tattauna a kansa, an yada, duniya ta gani, saboda yanzu ba kaman zamanin da bane, ana abu za a gani. To kar ku manta ku danna min following, liking, comment da share. Na gode.